Ana wata ga wata, 'yan sandan Najeriya suna shirin tafiya yajin aiki.
Bayan wahala akwai daɗi.
Jami'an hukumar 'yan sanda na Najeriya sun fusata, inda suka ce in dai ba a canza tsarin biyan su albashi ba, to babu wanda zai hana su tafiya yajin aiki.
Ma akwai wahala amma samu akwai daɗi.
To lamarin Najeriya dai kullum ƙara hargitsewa yake, domin kuwa a halin yanzu ma makarantun jami'o'i suna kan yajin aiki, sannan kuma jami'an tsaro su ma suna shirin tafiya nasu yajin aikin.
Sarki Allahu mai girma. Bayan wahala.
To su dai jami'an tsaro, ko kuma mu ce 'yan sanda, sun ce daga yanzu ba za su ƙara karɓar albashin da ya ƙasa da ₦100,000 a duk wata ba, inda 'yan sandan kai tsaye suka gaya wa Sufeto Janar wannan saƙo.
Ka ban dama. Bayan wahala akwai daɗi.
Kuma sun bayyana haka ne a cikin wata wasiƙa da suka aika wa Sufeto Janar ɗin, inda suka tabbatar masa da cewa daga yanzu ba za su ƙara karɓar albashi ƙasa da ₦100,000 a duk wata ba.
Akwai wahala amma samu akwai daɗi.
'Yan sandan sun yi tir da cewa jami'in da ke mataki na uku na hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki ta'annati, wato hukumar EFCC, na karɓar albashin ₦280,000 a duk wata, yayin da su kuma 'yan sanda suke karɓar albashin ₦45,700.
Sanar cewa akwai Allah. Bayan wahala akwai daɗi.
'Yan sandan sun yi ƙorafin cewa ba su san dalilin da yasa ake ɗaukar su kamar bayi ba, duk da cewa su ne suke aikin kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Tabbas ma akwai wahala amma samu.
'Yan sandan sun ce yawancinsu ba sa iya cin abinci sau uku a rana, kuma yawancinsu in dai ba su karɓi cin hanci a hannun al'umma ba, to fa 'ya'yansu ba za su je makaranta ba, saboda ba su da kuɗin da za su iya biya.
Zan so ya isar wa al'umma. Bayan wahala
A cikin wasiƙar 'yan sandan sun ce, yallaɓai, ƙaramin ɗan sanda wanda ke biyan kuɗin hayar gida, kuɗin wutar lantarki, yana ciyar da kansa da iyalansa, kuma har yanzu yana samun kusan ₦47,000 a wata ɗaya. Ku gaya mani ta yaya wannan ɗan sandan ba zai yi wa jama'a cin zarafi ba?
Akwai wahala amma samu akwai daɗi.
Takardar ta ci gaba da cewa, mun san nawa ne sanatoci, 'yan majalisar wakilai, gwamnoni da sauransu da muke karewa dare da rana suke karɓa a duk wata, amma kar ka manta cewa mai yunwa mutum ne mai fushi.
Sannu sannu ba ta hannu zuwa samu riba ga mai.
Waɗannan kalamai dai su ne ke ƙunshe a cikin wasiƙar da waɗanda abin ya shafa suka rattaba wa hannu.
Ka kalli ƙasan ka sannan ma. Bayan wahala akwai daɗi.
Jami'an da suka fusata sun ce tabbas za su fara yajin aiki matuƙar dai ba a duba wannan lamari na albashinsu ba.
Wahala amma samu akwai daɗi. Duniya tabbas.
Kuma bayanai sun tabbatar da cewa kwanan nan 'yan sanda za su gudanar da babbar zanga-zanga a faɗin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, inda za a haɗu a dandalin Eagle Square da ke Abuja, sannan kuma za a yi zanga-zangar a sauran jihohin ƙasar.
Wani ya tara abun duniya, wani ko na can yana fama.